Na ga sun haɗa mai kabari wallahi mutane.
Yanzu me zaka ce akan wannan?
A tun da ya ce yana son ganin shi zai zo insha Allah, nan ba zai wuce minti 5 ba zai zo.
To a matsayin
Amma dai gaskiya wannan abin da ya ba mai kyau ba ne ba. Kuma bai kamata mutum da yana wasa da rayuwarsa. Saboda yanzu in ya faɗo ya mutu kafiri, don wanda ya kashe kanshi intentionally ya mutu kafiri. To wannan ba abin da ya kamata a ce yaro ko mai dan adam yana yi ba. Yabo ta hanya zai iya gani shi, amma ba irin wannan abin ba. Saboda wannan ɓata lokaci ne. Kuma ɓata in iyayensa suka ga wannan abin ba su ji daɗi ba. Kuma da ba dan shi ma da muke mishi magana dan dai babu yanda za dole sai ya zo ne.
To ni suna na Aliyu Karaye. Mun zo nan ne saboda mun ga an ce wani bawan Allah yana so ya ga wani TikTok. Wai zai faɗo in aka bi shi za a sako da shi. To kurin ya da jiki ya faɗo ga kabari can haka mai ya mutu kawai tunda mutuwa yake so yi.
Ku ba za ku so a ce ya ga dan TikTok ɗin bai sako
A wani ɗan TikTok zai gani ana ta neman kuɗi ko suna kasuwa wasu suna me kurin ya yi da jiki ya faɗo a binne shi ga kabarin nan ko wanka ba za yi ba kurin a binne shi ko ya ci sabgogin shi a tattaɓa neman kuɗi.
Ku kuka haka kabarin ko kuma dama?
A yan uwa ne suka haka, mu ma zuwa muka gan shi a nan.
Ta ai ba abin da zan ce sai dai in ce ni ma abun ya ban mamaki. Ina office ne wani ɗan sanda ya kira ni. Wai ana neman Abdul BK, akwai wani yaro da ya hau sama. Wai in bai gan shi ba ba zai sauko ba. Shine sai ga mu a nan yanzu haka mu ma mun zo. Kuma gashi ya fara sauka.
To shi Abdul BK akwai wani abu da yake bayarwa ne ake sadaukar da rayuwa akan shi?
Eh, yana an ba da sadaka aka duk wanda yake buƙata, yana an taimaka mutane irin haka haka. To shine yake tunanin ko shi ma yana so ya karɓar rabonsa.
Na ga sun haɗa mai kabari wallahi mutane.
Yanzu me zaka ce akan wannan?
A tun da ya ce yana son ganin shi zai zo insha Allah, nan ba zai wuce minti 5 ba zai zo.
To a matsayin
Amma dai gaskiya wannan abin da ya ba mai kyau ba ne ba. Kuma bai kamata mutum da yana wasa da rayuwarsa. Saboda yanzu in ya faɗo ya mutu kafiri, don wanda ya kashe kanshi intentionally ya mutu kafiri. To wannan ba abin da ya kamata a ce yaro ko mai dan adam yana yi ba. Yabo ta hanya zai iya gani shi, amma ba irin wannan abin ba. Saboda wannan ɓata lokaci ne. Kuma ɓata in iyayensa suka ga wannan abin ba su ji daɗi ba. Kuma da ba dan shi ma da muke mishi magana dan dai babu yanda za dole sai ya zo ne.
Gaskiya na ji farin ciki tunda dai Allah ya sa ya sako lafiya. Dama ni buri na kenan Allah ya saukar da shi lafiya ba tare da wani abu ya same sa.
Wa ya baka wani labarin cewa ya hau sama?
Allah yana kwance, wasu abokan ne suka fara kira na. So ban ma samu labarin gaskiya da wuri ba, shi yasa ma ban samu na ɗan yi latti wajen zuwa gurin, ban samu labarin da wuri ba. Amma ina samun labari na ji abin da ya faru, aka tura min da bidiyo, shi ne ce wannan bari na je na ga a samu a solving din wannan.
Dama kana social media ne kai?
A ina social media sosai.
To gashi yanzu ya sauko, ya kaji da aka ce ya sauko?
Gaskiya farin ciki ne sosai sosai wallahi, ba ma zan iya kamantawa ba tun da ya sauko lafiya, alhamdulillah.
To bara mu karɓi ɓangaren a matsayin sa wanda laifi ne a ce mutum ya yunƙurin kashe kansa. Ya kai ce wannan bawan Allah ya yunƙurin kashe kansa akan soyayyarka?
Gaskiya na yi takaici ta wannan ɓarin, ban ji daɗi ba. Sannan in ka kashe kanka ka san ka je lahira ma nan ma wani hisabin ne daban, azabar ce. So duk wanda kake son sa soyayya ta gaskiya ba sai ka kashe kansa ba. Ƙoƙari za ka yi ƙoƙari ku haɗu ba tare da wani abu ya same ka ba. Dan gaskiya muna yawan samun irin waɗannan abubuwan da yawa gaskiya sosai.
Yanzu akwai wani abu da ka shirya masa kenan na package na kyauta za ka yi masa?
Ya insha Allah dole za a duba shi ai.
Kuma me za ka ba shi?
A wannan kuma secret ne a daga ni sai shi, saboda in aka ce an faɗa abu da yawa wasu za su iya ƙara zuwa su je su yi wannan abun. Wannan abun daga ni sai shi ne insha Allah gift ɗin da zan ba shi ba tare da kowa ya sani ba.
Masoyanka.
So ni ba abin da zan ce gaskiya sai dai godiya kawai, sai dai kawai in ƙara gode musu. Ban taɓa expecting irin wannan abun zai faru a sanadiyya ta ba gaskiya. So wannan abun kawai sai dai na ce na gode ma Allah kawai.
Game da ma'aikata.
Lokacin da ka samu labarin kana ina?
Eh gaskiya lokacin ina gida.
Ina kenan?
Ina Jambulo, gida kenan ba.
To ya kalli aikin ma'aikata musamman jami'an tsaro da Road safety 'yan sanda suka zo wajen.
Gaskiya sun yi ƙoƙari sosai.
Musamman ga fire service da mota sun je sun hau saman nan.
Gaskiya sun yi ƙoƙari sosai.
Suna ƙoƙarin sako da shi.
Sun yi ƙoƙari sosai gaskiya, su ma Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
To da kai me yasa baka miƙe kurin hawa ka yi sako da shi ba?
A zan hau mana, ai da an bani masoyi fa aka ce. Shi masoyi ai ba abun ki ba ne, abun so ne.
Za ka yi hawa kenan ka sako da shi da an baka?
Sosai zan iya hawa in sako da shi insha Allah.
Sauƙi da masoyanka in ya taso zai iya ganin ka ba tare da sai yayi irin wannan yunƙuri da wannan matashin da
Gaskiya kawai sai dai DM gaskiya, su dinga min DM.
Na.
A wanda ma a dinga tura min sako gaskiya.
Ma text.
Eh saboda in ka zo ba lallai mu haɗu ba, saboda ina yawan tafiye-tafiye gaskiya, ba lallai ka same ni a garin Kano ba. So shi ne kawai.
To akwai wani kira da za ka yi ga al'ummar jihar Kano musamman yadda suka yi da fifi a wannan guri?
Gaskiya dai kawai na ƙara gode musu a koda yaushe wannan ƙoƙarin da suka yi.